Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita, babi na 8. Tabbas tun ba a je ko'ina ba tusa ta fara ƙarewa bodari, kuma ruwa ya ƙarewa ɗan kada. Tun ba a kwana ba ga shi yunwa tana neman yi mini lahani, babu abincin kirki, ga shi har ina neman kasa bambance alif da an baki, bare in ware lam. Allah sarki Maimuna da Aliya, matan arziki bayan Allah, koyaushe su kawo mini abinci amma ina musu iko irin namu na surukai. Ga shi yanzu ɗanyen tuwon nasu ma nake nema, amma ban samu ba, bare ma na san ba ɗanyen ba ne, amma ba komai, ai sana'a muka fito, domin sana'a ta fi ka je maula, ta faɗa a zuciyarta, amma har lokacin ba ta karaya ba. A haka barci ɓarawo ya ɗan so sace ta ga gajiya, amma hannunta rufe a hancinta, don har lokacin tana jin ƙarar fitar tusar nan tamkar wanda suka wuni suna cin alala. Daga ta ji ɗar daga can ɓarin, sai ta ji ɓut-ɓut daga wancan gefen. Ji ta an dafa ta kamar a cikin barci, da yake dama rubda ciki ta yi, saboda kuɗin da yake ƙunshe a cikinta. Sai ya zamana hannu ɗaya yana hanci ɗaya a cikinta. Ji take kamar a mafarki aka ƙara dafa bayanta. Kafin ta gama tantancewa, dan da farko ma ta ɗauka Jabiru ne. Jabiru, ko fitsari zan raka ka? Ai da kake iya barcin ma ka yi ƙoƙari, a cikin wannan ɗakin da ya gama ɗumama da tusar garada, don ma kai yaro ne. Taka tusar ko ka yi ma ba a jin ƙarar fitowarta sosai, bare warinta. Ta faɗa tana murtsuka fuska da hannu da ta toshe hanci. Cak ta ji an ɗaga ta kafin ta samu zarafin ƙwatar kanta ko yin magana an saka hannu an danne mata baki. Sai haura ƙafafu take tana zare idanu. Lokaci guda hankalinta ya tashi, don ba komai ba ne ya faɗo mata irin kuɗin da yake jikinta, za a mata fashi a ƙwace. Amma daga jin yanayin riƙon da aka mata, ya tabbatar mata da cewa wanda ya riƙe ta ba ƙaramin ƙato ba ne, kuma majiya ƙarfi. Hannu biyu ta saka ta danne cikinta. Gidan sai tashin munshari, babu alamar mai ido biyu ma a gidan. Hankalin Iya ya yi matuƙar tashi, ganin an nufi wata 'yar hanya da ita, bai zame da ita ko'ina ba sai wani ɗaki. Yana shiga ya rufe ƙofar ya maƙale sakata. Allah sarki Jabiru, ga iyarka a nan za a raba ta da kuɗin arincaɓar da kuka ci buri tare. Shi kenan mafarkinka ba zai zama gaskiya ba na siyan arincaɓa, ni kuma mala'ika zai dawo ya ɗauki raina, su kuma iyayenka gonar ta salwanta, tunda babu inda za su samu kuɗi su biya Alhaji Audu kuɗin da muka ba da jinginar gona. Shi kenan ni an sai zan tafi in bar 'ya'yana da yunwa, ba su da gonar nomawa. Ga Jabiru na bar shi a garin Kano a gidan 'yan daudu, ba lallai ya iya komawa gida ba, ni kar ma in je su rinjaye shi ya faɗa daudun, don na san suna ƙwace kuɗin nan ba lallai na fito daga ɗakin ba, mala'ikan mutuwa zai ɗauki raina, ta faɗa a zuciyarta. Ni an sai wai ni aka yi wa ɗaukar baibai, da girmana a yi mini ɗaukar jarirai. Jin an ɗora ta akan wata shimfiɗa daga nan akalar tunanin nata ya sauya. Sai yanzu ta gane ashe ba neman kuɗi ya zo ba. Allah ƙadiran wa maridan, yo ai ta kwana gidan sauƙi. Ashe ma ka ce ma'adanar ɗan tofi kake nema. Ai ba na hana ka ba. Da tun a can ma ka yi mini raɗa a kunne da ba sai ka wahalar da kanka wajen kinkimo ni ba. Da ƙafafuwana zan biyo ka. Ka san dama an daɗe ba a haɗu ba, tun da mijina Malam da ya fara tsufa aka bar wannan harka ta gabatar da sunna. Iya ta faɗa masa cikin raɗa-raɗa, a zuciyarta kuma sai ta ce, ba kai ɗan duniya hayaƙin taba ba, ai ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Banda tijara ta 'ya'yan zamani, na yi jika da kai ka zo neman lalata da ni, bari na yi ta maka bariki, sai in ga ƙaryarka, na san dai ai ƙarshen alewa ƙasa. Cak ya dakata daga jan zanin Iyan da yake, mamaki fal ransa, ganin ma ita take neman ɗaga zanin da kanta. Saurin saka hannu yayi ya dafa zanin nata, baki sake yake bin ta da kallo ta cikin hasken farin watan da ya ratsa ɗakin. Wani far ya ga ta yi da idanuwanta, har sai da baƙin idanun ya ɗauke, sai farin tsabar farfarin da take yi. Wannan tsohuwar da ganinta 'yar duniya ce, tun tana budurwa ta yi duniyanci, wataƙila ma tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. In ba tsohuwar 'yar duniya ba, wacce ta taɓa duniyanci a baya, A ce tsofe-tsofe da ita amma ko a jikinta, wato ba ta ma tsoron komai. Wallahi ko da kuɗi ba zan tara da ke ba, dama asirin yin arziki aka yi mini, malamin ya ce idan na tara da tsohuwa burina zai cika, amma tun da haka kike ba zan kwasa wa kaina jangon ba, in zo in samu dukiyar ta ƙi ciyuwa da daɗin rai, yau ina ɗauke da ƙanjamau, kabari salamu alaikum, ai tunanin mutuwa ma ba zai bari na ci kuɗin cikin kwanciyar hankali ba, ya faɗa a zuciyarsa. Yana ja mata zanin ya rufe mata a fili ya ce, "Tashi ki koma makwancinki." Haba baby, wannan kalmar Iya tana jin ta ne a bakin samari a garinsu da suke cewa 'yan matansu baby, shi ne ta kama ta riƙe. Ai ma yi abin da ya sa ka kawo ni ko da zan tafi. Ki tashi ki bar ɗakin nan, ya faɗa cikin tsawa, don shi zuwa yanzu ma tsoron Iyar ya shige shi. Shi da aka ce ya tara da tsohuwa ma tunin diramar da za a yi da ita yake ya ɗauko ta, sai ta ƙarfi, sai ga shi ma ko a jikinta. Ai kaɗan ma ka gani wallahi ba kai ɗan duniya ba, ta faɗa a zuciyarta, ganin ya tsorata da lamarin. Ba zan iya tafiya ba baby. Ka ɗauke ni dai ka kai ni irin ɗaukar da ka yi mini na Indiyawa. Takaici ne ya sa ya kama gefen rigar Iyar ya fara ja ƙiiii, sai ga ta a tsage yana jan ta kamar wata akuyar da aka saka wa igiya. Ita kuwa ta kama saitin cikinta ta damƙe da hannu biyu, don dama ita ta yi tunanin ko sauraron ta bai yi ba. Ya buɗe ƙofar ya turo ta waje, ya mayar ya rufe, yana jin wani tashin hankali da faɗuwar gaba. Shegen sama, wai kura ta hangi biri, wato wa ya faɗa maka Barno gabas take? Ai dama ta yaro kyau take ba ta ƙarko, cewar Iya a zuciyarta, lokacin da ta baro ɗakin tana zuwa ɗakin ta nemi wuri ta zauna, don ɗosanawa ma kawai ta yi, don wurin ma bai ishe ta kwanciya ba. A haka aka kira assalatu, tana zaune jingine da bango tana gyangyaɗi. Da yamma, suka yi wa mai gayya mai aiki sallama a kan cewa za su je Iya ta samo gidan aikin wanke-wanke da shara. Haka suka ɗauki kayansu a fakaice suka bar gidan, don Iya ta ce su da zaman gidan 'yan daudu haihata-haihata. Duk da ba su san ina za su je ba. Wai Iya sai yaushe za ki siya mini adaidaitan ne? Kin kama kuɗi kin ƙunshe sai yawo kike da shi a cikin riga, sai wani ya bibbige ki ya ƙwace. A bakinka Jabiru, wallahi bakinka ya sari kashi ehe, wannan kuɗi babu wanda ya isa ya karɓa, kuma da kake batun arincaɓa, ai za a siya. Daga ni har kai babu wanda ya san inda ake siyarwa, kuma wannan gidan da muka kwana kana gani dai babu wani na kirki, kai gaba ɗaya duniya ma yanzu na kirki wuya suke, kar a je mu damƙa maƙudan kuɗin nan da suke tattalin arzikina da na iyayenka a gudu a bar mu da gwale idanu, ta faɗa idanuwanta kafe a kan wani matashi da yake tsaye a layin, shi kaɗai da yake layin tamkar an yi shara. Sanye yake da riga da wando fensil, sai gashin kansa da ya tara an masa aski mai layin kitso. Jabiru ina ganin wancan saurayin mu tambaye shi inda ake sayar da arincaɓar, ka san an ce matambayi ba ya ɓata. Shi dai Jabiru da to ya amsa. Ɗan nan don Allah tambaya muke. Tsoho da ya yanka rago ba ɗan nan ya saka mini ba, Haƙilu ya saka mini ana kirana ɗan harƙalla. Shiru Iya ta yi jin ya ce wai ɗan harƙalla. Anya akwai abin arziki a nan kuwa? Dan ɗan harƙalla sai ka ce wani mai ƙwacen wayoyi, ta faɗa a ranta tare da sakin murmushin ƙarfin hali ta ce, Allah sarki Haƙilu, rashin sani ne da ya fi dare duhu. Tambayi abin da kike son sani. Ya faɗa yana wani ɗaga kai sama yana fito, alamar gagara. Dama gidan haya muke tambaya inda za mu samu, da kuma inda ake sayar da arincaɓa. Tun kan ta kai ƙarshen maganar sai kawai ta ga ɗan harƙalla ya sauke kansa daga kallon saman da yake, kuma ya dakata da fitan. A take ya saka hannu a aljihu ya fito da wani carbi, ya fara ja cikin girmamawa ya ce, Baba ina wuni, ya wajen manyan fatan kowa lafiya. Amma Baba gonaki kika siyar ne? Ya faɗa yana karewa Iya kallo, tamkar dai yana son gano inda kuɗin yake a jikinta. Wayyo tsuntsu daga sama gasasshe. Lallai yau na yi babban kamu a ɓagas, ya faɗa a zuciyarsa yana ji tamkar ya taka rawa. Mamaki ne ya cika Iya jin ya ce ta siyar da gonaki. A take ta fara tunanin ko dai aljani ne, in ba haka ba ya aka yi ya san gona ta siyar? Ya aka yi ka san gona na siyar? Allah sarki Iya, kin san yawanci iyayenmu na karkara gona ita ce kadara. Amma mene ne ɗayan abin da kika ce arincaɓa? Allah sarki haka ne.
Ina nufin kunkurun da ake hayarsa wanda za kake ganinsa ko'ina a cikin garin nan naku, kamar an yi asakon balbela. "Adaidaita sahu?" Jabiru ya faɗa yana washe baki, don yadda ya ji ana batun siyan adaidaitar sai ya ji wani daɗi ya mamaye masa zuciya. Allahu Akbar kabiran, ai gidan kuka zo, ai ni nan dillalin siyar da gida ne ma ba wai haya ba, kuma a kuɗi ƙalilan, sannan adaidaita sahu ma ina siyar da shi. Ya faɗa a fili yana washe baki jin kuɗaɗen da suke neman shigowa hannunsa. A take wani tunani ya faɗo masa. Ɗazu yana tahowa a ƙasan wata bishiya ya wuce wani mai nafef, shi da wani yana cewa mai nafef ɗin, "Kai ai da kai da ƙasa duk ɗaya ne, mutum a ce ba shi da aiki sai barci, kai da ka fito nema amma ka nemi bishiya ka kafa barci, sai magariba ta ƙarato ka kwashi jiki ka koma gida, bayan ka san matarka don ku rufa wa juna asiri ta sayi adaidaitan, amma saboda nauyin baccinka sai a haɗa da kai da adaidaita sahun a ɗauke, ba ka sani ba, kana barci." Wannan maganar ce take yi wa ɗan harƙalla amsa kuwwa a kunne, a take ya gano abin da zai yi. Mu fa ba siyan gida za mu yi ba, haya muke nema. Ai da haya da siyan duk kusan kuɗinsu ɗaya. Akwai wani wanda nake da shi har hawan bene akwai, a kuɗi mai sauƙi zan siyar muku da shi. Ya faɗa yana tuno gidan babban yayansa Aminu, wanda soja ne babba ma kuwa, a Lagos yake aiki, shi ne ya gina gidansa mai mugun kyau, an kusan bikinsa. To gidan babu kowa a ciki, shi ne ɗan harƙalla ya hango yacce zai siyar wa su Iya gidan, ya amshe kuɗin ya arce, in ya so komai ta fanjama fanjam. Gidan bene fa ɗan nan, yanzu har muna da kuɗin da za a siyar mana da gidan bene? Ko dai haya kake nufi? Amma a siyar mana adaidaita a siyar mana gidan bene? Duka kuɗin fa bai ƙarasa miliyan 4 ba, don mun taɓa kuɗin. Cewar Iya cike da mamaki, hannunta a kan cikinta tana tattaɓa kuɗaɗen, don gani take ashe ita muguwar mai dukiya ce, tunda tana da kuɗin siyan gida da nafef. Kai jama'a, faɗuwa ta zo daidai da zama, mu wallahi gaba ta kai mu gobarar titi. Ashe dai gwara da muka mayar da faɗan da ya fi ƙarfinmu wasa, wato muka bar gidan 'yan daudun nan. Ashe dai rabo ne auren budurwa da ciki, ga shi yanzu zan mallaki gida mai hawan bene a birni. Wannan ai dole ma idan muka samu dama mu tafi, mu taho da su Umaru mu ƙauro garin nan. Ta faɗa a zuciyarta tana jin tamkar ta taka rawa. Tab, miliyan 4, lallai gaba ta kai ni gobarar Jos, ya faɗa a zuciyarsa yana raya cewa garin zan bari ko dai ya yi nisan kiwo da sai an kai ruwa rana kafin ma a ji labarin inda yake. Dama wata rana sai ya yi wata guda ma ba ya zuwa gida saboda ya gagari kowa. Ai a miliyan 4n har canji zan ba ku saboda cefane, kin san mu a Islamiyya an koya mana yacce ake taimako. Allahu Akbar ɗan nan, Allah ya baka lada. Yanzu ku jira ni a nan yanzun zan dawo. Amma kar fa ku tafi, yanzun zan dawo. Ya faɗa yana tuno yacce zai yi ya sato makullin gidan yayan nasa a ɗakin Hajiya. A haba, mu kan ai ba gudu ba ja da baya, ko nan da can ba za mu matsa ba. Muna nan ai mun ga wurin zama. Yo Allah na tuba, gidan bene wasa ne? Yo ko cewa kai mu shekara guda a tsaye a wajen nan ai mu babu tafiya, sai dai mu zuba wa sarautar Allah ido, mu ga har ka dawo. Iya ta faɗa tana kallon sa. To babu komai. Ai akwai makullin wani gida wanda nake ganin ya fi dacewa da ku. To na bayar ajiya ne, shi ne zan karɓo. A dawo lafiya. Iya da Jabiru suka haɗa baki wajen faɗa. Da sauri ya juya ya bar wajen da sauri. Ya sha wuya kafin ya samu sato makullin gidan yayan nasu. Da yake babu wani nisa daga unguwar, ɗaya ne da gidan nasu, sai dai akwai nisa tsakaninsa da gidan yayan nasu. Yana ɗaukowa ya wuce layin da ya biyo ɗazu. Cikin sa'a kuwa babu kowa a layin, sannan adaidaitan yana nan kamar yadda ya gani ɗazu, sai dai yanzu abokin mai nafef ɗin baya nan. Tun kafin ya ƙaraso wajen nafef ɗin yake jiyo ƙarar munsharin mutumin. Wani murmushi ya saki, sai da ya kare masa kallo abin mamaki, kan nan ya karkace har da su yawun barci, saboda nauyin barci, sai da ya tabbatar babu mai kallonsa, sannan ya ɗauko wani filo ƙarami irin na kujera a can but ɗin nafef ɗin, ya ajiye a ƙasan bishiyar. Cikin sauri ya saka ƙarfinsa ya kinkimo mai nafef ɗin da ya langaɓar da kai kamar matacce. Da ƙyar ya kai shi ya kwantar tare da ɗora masa kai a kan filon. Habawa, Mutumin kan mai napep ya gyara kwanciya tare da ci gaba da sakin munshari. Tab, wannan ai kai ne sauna kira mana shashasha, in ka ga sakarai ku taho tare. In ban da sakarci jiran jirgi a tashar mota, ta yaya za ka rinƙa barci kamar an zare maka rai? Ya faɗa a ransa tare da kunna napep ɗin ya zuba a guje. Amma mai napep ɗin ko motsi bai yi ba. Su Iya suna nan zaune sai ganin ɗan harƙalla suka yi ya zo a adaidaita sahu. Gaba ɗaya daga Iya har Jabiru tsaye suka miƙe daga tsugunnen zaman jiran gawan shanun da suke, baki sake suna al'ajabi. Kai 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 ƙyanƙyasi, wannan ne arincaɓar Jabirun? Iya ta faɗa cike da mamaki. Cancaɗi, lalle kuwa zan sha zabga, zan ta zabga gudu aradu, cewar Jabiru baki kamar gonar auduga. Yo ba dole ba ka yi gudu Jabiru, ai sai mun lalaye kuɗinmu sam. Ku shigo mu tafi saboda ana jira na a kasuwar adaidaita sahuna, mutane sama da 50 za su siya, wannan ma da ƙyar na karɓo muku shi, don ana ta rububin shi saboda kyan tayoyinsa, ya faɗa yana waige-waige irin na marar gaskiya. Amma da yake su Iya a ruɗe suke da ganin napep ɗin, babu wanda ya lura a cikinsu. Iya sai washe baki take, shi kuma Jabiru yana tattaɓa jikin napep ɗin, yana jin cewar wannan nasa ne. Shi kuma ɗan harƙalla gaba ɗaya ma baya cikin natsuwa saboda kayan satar da ya ɗauko, don haka ma zagaye ya yi ko ta layin gidan nasu bai bi ba. Ga shi yana ta zulumin cewa shi bai ma ga kuɗin da tsohuwar take ta faman cewa tana da shi ba, kar ya je ya jefa kansa a rijiyar kasada. Sai dai ya kisima a ransa cewa matsayar suka je gidan ya samu babu ko miliyan kuɗin a wajensu, sai sun gwammace kiɗa da karatu, domin kuwa sai ya sa sun bambance tsakanin aya da tsakuwa. Da hanzari ya fito daga napep ɗin, ya tsaya waige-waige don ya tabbatar babu mai ganinsa, duk da unguwar babu mutane kamar sabuwar unguwa ce, tunda sai an shiga ciki sosai daga gidan su ɗan harƙalla, unguwa ce da kowa yana gidansa a.
Ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure, minti ɗaya tak yake yi ko biyu. Idan kin san kina fama da wannan matsalar a cikin gidan aurenki, to ki matso kusa, muna da mitin. Domin wannan maganar ta iya mu mata ne. Sirrin mace sai ‘yar uwarta mace. Mata da yawa suna zuwa min da ƙorafi a kan cewar ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Da zarar ya biya tasa buƙatar, babu ruwansa da tawa buƙatar. Sannan kuma akwai wanda suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin auren ba, wato ba sa sha'awa. Na zo muku da wata zuma ta ma'aurata wanda za ku iya amfani da ita ke da maigidanki. Ko da a ce mijinki ba ma'abocin shan magani ba ne, ko kuma idan kin ba shi magani ba zai sha ba. To ita wannan zumar za ki iya yin amfani da ita a cikin shayi ko lemo. Idan har mijinki ma'abocin shan shayi ne, za ki iya haɗa masa haɗaɗɗen shayi, ki zuba masa wannan zumar a ciki ya sha ba tare da ya sani ba, ko kuma lemo mai sanyi shi ma zai iya sha ba tare da ya sani ba, domin ba ta da wani ɗanɗano na magani. Hajiyata, idan har kuka yi amfani da wannan zumar, a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai aure yana da daɗi. Domin ke kanki za ki ji ki kamar wata 'yar shekara 17 da ke tashan balaga. Sannan a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai shi ma mijinki jarumi ne. Kuma ita wannan zumar ba wai iya lokaci ɗaya kawai take amfani ba, za ta yi shekara ɗaya tana muku amfani a jikinku. Ita wannan zumar ta sirrin ma'aurata tana sauƙawa da mace ni'ima a jikinta, sannan tana matsi, sannan kuma tana buɗewa mace ƙofofin sha'awarta. Ga namiji kuma tana ƙara masa ƙarfi da kuzari, ya dinga jinsa tamkar ɗan shekara 27. Daɗin daɗawa kuma ita wannan zumar tana maganin sanyi. Ga masu buƙatar wannan ingantacciyar zuma ta sirrin ma'aurata, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike.
Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.